Haka kawai ba hikima, kuma ba za ku dawo zuwa gare mu ba. A yahsabu al-insanu an yutraka suda. Allah ce shin dan adam yana zaton a bar shi sakaka haka kadai ba tare da wata manufa ba? Babu shakka ga dukkan wani mai hankali ya san babu wani mai hankali da zai yi wani abu ba tare da manufa ba. Mutum ya zo kawai ya yi ta gini, in an tambaye shi me yasa yake ginin nan, ya ce shi ma bai san dalili ba, shi dai kawai ya gan shi yana gini. Wannan daga ji za san cewa mai hankali ba zai faɗi wannan ba, kuma ba zai yi haka ba. Duk wanda ka gan shi yana yin wani abu, to tabbas idan ka tambaye shi zai gaya maka manufar da ta sa yake yin wannan abu. To haka nan halittar sama da ƙasa da abin da yake cikinsu da abin da yake kewaye da mu gaba ɗaya na halittu, babu shakka Ubangiji bai yi su haka kawai ba tare da hikima ba. Wanda wannan ita ce babbar hikimar wato bauta masa da neman yardarsa da neman kusancinsa da nuna soyayya gare shi subhanahu wata'ala. To haka Allah subhanahu wata'ala bai bar ɗan adam haka kawai ba yayi abin da ya ga dama da sunan bautar Allah ko da sunan neman kusanci ga Allah subhanahu wata'ala. Domin ba za ka nemi kusanci da wanda baka san yaya za ka kusance shi ba, ba za ka iya bauta ma wanda baka san ya za ka bauta masa ba, ba za ka samu yardar wanda baka san me za ka iya yarda da kai ba. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala cikin rahamarsa bai bar bayansa haka nan su yi ta bituwa ba, suna ta ainihin kara kaina wajen neman yaya za su bauta wa Allah. Sai Allah subhanahu wata'ala ya aiko da manzanni, ya saukar musu littattafai. Waɗannan manzanni Allah subhanahu wata'ala ya ta aiko su tun lokacin da Allah ya saukar da annabi Adam a bayan ƙasa. Ya ce fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wato lalle shiriya ta za ta zo muku, wanda duk ya bi shiriya to wannan babu tsoro tattare da su kuma ba za su yi bakin ciki ba. Allah ya saukar da annabi Adam alayhi salam tare da shiriya, wato tare da abin da zai nuna masa ya zai yi rayuwa a bayan ƙasa shi da zurriyarsa. Haka annabi Adam alayhi salam ya rayu tare da matarsa Hawwa a bayan ƙasa tare da 'ya'yan da suka haifa ƙarƙashin wannan shiriya ta Ubangiji subhanahu wata'ala wanda ya aiko su da ita, ya haɗo shi da ita. To haka nan suka ci gaba da karantar da junansu har lokacin da aka samu ɗan adam ya fara karkace ma wannan shiriyar, ya fara shiga cikin wasu al'amura waɗanda ba su da asali, har ta kai ya fara bautar wasu waɗanda suka riga suka gabata daga cikin iyayensa da kakanninsa. Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabi Nuhu alaihi salam bayan shekara, bayan ƙarni, wato ƙarni 10 da gushewar annabi Adam alaihi salam. Allah ya aiko annabi Nuhu alaihi salam, da shine farkon manzannin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko, shine awwalur rusul, kamar yadda ya zo a cikin hadisin shafa'a, inda mutane za su je ga annabi Adam alaihi salam suna neman ya cece su, Ubangiji subhanahu wata'ala ya musu hisabi don kowa ya san makomarsa. To daga cikin abin da za su faɗa na matsayinsa a gurin Allah za su ce anta awwalur rusul, kai ne farkon manzanni. Don haka annabi Nuhu alaihi salam ya zanto shine farkon manzanni da Allah subhanahu wata'ala ya saukar a bayan ƙasa, da kuma ba shi shiriya, da kuma ƙara nuna masa yadda zai kirawo mutanensa su dawo kan hanyar nan da Allah subhanahu wata'ala ya halicci saboda ita, shine bauta masa shi kadai da kaucewa dukkan wani abun bauta ba shi ba. Annabi Nuhu ya yi ta kiransu, ya kirawo su a bayyane, rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Haka annabi Nuhu alayhi salam yayi ta bin hanyoyi daban-daban wajen kiran mutanensa, ya yi musu a asirce, ya yi musu a bayyane, ya bi su ɗaya bayan ɗaya, ya haɗa su gaba ɗaya, ya yi da daddare, ya yi da rana, dukkan wata hanyar da zai bi wajen kiran mutanensa ya yi. Ya shekara 50,000 a cikinsu yana ƙoƙarin kiransu su yi imani da shi, su yarda da abin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi da shi na gyara, su bar bautawa gumakan da suke bautawa Waɗanda su ne Waddu wa Suwa wa Yaghuth wa Ya'uq wa Nasra, wanda Allah subhanahu wata'ala ya ambata a cikin wannan sura, suratu Nuh. Qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna Waddan wa la Suwa'an wa la Yaghutha wa Ya'uqa wa Nasra, inda suke wa junansu wasiya cewa kada ku yarda ku kuskura ku bar allolinku, abubuwan bautarku, kada ku bar Waddu, ku bar Suwa'u, ku bar Yaghuthu, ku bar Ya'uq, ku bar Nasru. Waɗannan dukansu sunaye ne na gumaka, da asalinsu kuma iyayensu ne waɗanda suka riga suka gabata, kakanninsu. Shedan ya ƙawata musu cewa kakannin nasu bai kamata su manta da su ba, ya dace su yi butun butuminsu su ajiye a gidaddajinsu saboda su riƙa tunawa da su, ‘ya'yansu da jikokinsu da za su zo su koyi da su. Tafiya ta yi tafiya, shaidan ya take dawo wa wannan zurriya ta su mutanen Annabi Nuhu, sai ke gaya musu cewa ai iyayenku da kuka sun yi waɗannan butun butumi bauta musu suke yi, don abin da suke samu na albarka da nasara ta hanyar waɗannan gumakan suke samu, don haka ku ci gaba da bauta ma waɗannan, suka ci gaba da bauta musu. Allah ya aiko Annabi Nuhu domin ya dawo da su kan tafarki madaidaici. Haka nan Allah ya ci gaba da aiko manzanni ɗaya bayan ɗaya, thumma arsalna rusulana tatra. Allah ce haka nan sannan muka yi ta aiko da manzanninmu suna bibiyar juna, da wannan ya tafi, wannan ya tafi. Kowace al'umma kuma Allah ya aika mata da mai mata wa'azi, wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Allah ce babu wata al'umma face sai da mai gargaɗi ya wuce ta cikinta, wato ya bayyana a cikinsu. Wali kulli qaumin had. Allah ce kowane waɗanne mutane suna da mai shiryar da su wanda ke nuna musu hanya. To har zuwa lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama da saƙo na ƙarshe, bayan dukkan sauran annabawa da suka gabata sun gabata, Allah subhanahu wata'ala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda shine manzo na ƙarshe. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Allah ce manzo wato Muhammadu bai zanto uban ɗaya daga cikin mazajen ku ba, sai dai ya zamanto manzon Allah ne kuma cika makin annabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana khatamun nabiyyin wala nabiyya ba'di, ni ne cika makin annabawa, babu wani annabi da za a aiko bayana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama shine annabin ƙarshe. Don haka sai ya zanto saƙon da Allah subhanahu wataala ya bashi ya sha bamban da saƙon da ya ba wa sauran annabawa da suka gabata. Duka annabawan da suka gabata Allah subhanahu wataala yana aiko su zuwa ga mutanensu ne kadai, kamar da Allah subhanahu wataala yake faɗa dangane da Annabi Isa wa rasulan ila bani Isra'il. Za mu ga Annabi Musa alaihi salam a cikin kiraye-kirayensa koyaushe ce yake ya bani Isra'il ko ya qaumi, ko ya ce ya mutane na, ko ya ce ya banu Isra'il, saboda an aiko shi ne zuwa ga banu Isra'il. To haka nan kowane annabi ana aika shi ne zuwa ga mutanensa kadai, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kana kullu nabiyyin yub'athu ila qaumihi khassa wa bu'ithu ila an-nasi 'amma wa ma arsalnaka illa kaffatan lin-nasi bashiran wa nadhira. Allah ce ba mu aiko ka ba sai ga kafatan mutane, kana mai gargaɗi kana mai bushara. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kana rasulu wa kana nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa. Kowane annabi ya zanto ana aika shi zuwa ga mutanensa su kadai, amma ni aka aiko ni zuwa ga dukkanin mutane. Allah subhanahu wata'ala ya sanya saƙon da ya bashi zanto rahama ce ga duniya gaba ɗaya, ga dukkan wani halitta ma da Allah subhanahu wata'ala ya yi a sama ko a ƙasa. Cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai dan ka zanto rahama ga duniya, ga halittu gaba ɗaya. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana rahmatun muhda, ni rahama ce da aka yi kyauta da ni, wato zuwa ga halittu gaba ɗaya. Ce inna ma bu'istu rahma, a wani hadisi ya ce an aiko ni da in zanto rahama. Saboda ka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zanto rahama ne, ya kuma zanto ya zamanto kuma zuwa ga dukkanin mutane, kamar yadda Allah ce li unzirakum bihi wa uhiya ilayya hadha alquran li unzirakum bihi wa man balagh. An yi mun wahayin wannan alqur'ani dan in yi muku gargaɗi da shi, in gargaɗi dukkan wanda wannan alqur'ani ya je masa. Don haka har lokacin da Allah subhanahu wataala zai nade ƙasa, duk wanda wannan kira na alqur'ani ya je gare shi, to annabi yana masa gargaɗi Da wannan Alkur'ani. Saboda haka shi manzo ne zuwa ga kafacin halittu gaba ɗaya. Ubangiji ya bashi daraja, ya fifita shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana afdalul khalqi, ana cewa ana sayyidu waladi Adam wala fakhar, cewa ni ne shugaban ƴaƴan, wato ƴaƴan Adamu ba da fariya ba. Allah subhanahu wata'ala ya bashi ɗaukaka, ya bashi darajoji, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Waɗannan manzanni ne waɗanda muka fifita sashin su akan sashi. Daga cikin su akwai wanda Allah ya magana da shi, shine Annabi Musa alaihi salam. Wa rafa'a ba'dahum darajat, kuma ya ɗaga sashen su da darajoji. Malamai suka ce shine ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya fifita shi da darajoji masu yawa wanda bai ba wa sauran annabawa ba. Saboda haka saƙonsa ya zanto saƙo ne na musamman, domin saƙo ne wanda babu wani saƙo da zai biyo bayansa, babu wani annabin da zai biyo bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama don ya yi gyara, kamar yadda ya zanto a annabawan da suka gabata. Annabawan da suka gabata, kowane annabi yakan zo ya yi gyara akan abin da aka ɓata na annabin da ya gabace shi, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya ce kanat banu isra'ila tasusuhum al-anbiya kullama mata kullama halaka nabiyyun khalafahu nabiyyun akhar. Banu Isra'ila annabawa ne suka riƙa jagorancin su. Duk sanda wani annabi ya rasu ya mutu, sai wani annabi ya bai gurbin sa ya zama halifansa. To annabi sallallahu alaihi wasallam shi babu wani wanda zai zama halifansa a da sunan annabci ya zo bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya zo da wani saƙo ko ya ɗauko saƙo annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙara jaddadawa. Saɓanin annabawan da suka gabata, Allah yana cewa inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lil ladhina hadu war-rabbaniyuna wal ahbaru bima istuhfizu min kitabillah wa kanu alayhi shuhada. Allah ce ya saukar da at-taura, a cikinta akwai shiriya da haske, annabawa suna yin hukunci da ita. Ga da at-taura annabawa suka riƙa yin hukunci. At-taura littafin da Allah ya saukar wa Annabi Musa alaihi salam, da shi annabawa suka riƙa yin hukunci. Duk wani annabi daga cikin annaban Banu Isra'il idan ya zo, to yana yin hukunci da abin da ya samu a cikin attaura. Hatta Annabi Isa alaihi salam bai fita daga hukunce-hukuncen attaura ba, sai a cikin wasu al'amura kaɗan wanda Allah subhanahu wataala ya sassauci ga Banu Isra'il, kamar yadda yake cewa wali uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaikum, dan in halatta muku sashen abin da aka haramta muku. To amma annabi sallallahu alaihi wa sallama shi babu wani annabin da zai maye gurbin sa. Abin da ya bari shine karantarwarsa. Ita wannan karantarwa kuma ita za ta ci gaba ƙarƙashin kulawar waɗanda Allah subhanahu wataala ya danka littafin Alkur'ani da sunna a hannunsu, su ne malamai waɗanda su ci gaba da karantar da mutane da ba mu wannan saƙo na annabi sallallahu alaihi wasallam kariya. Don haka idan muka fahimci wannan, to dole ne mu yarda cewa saƙon annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda shine annabin ƙarshe, dole ne ya sifantu da wasu sifofi wanda sauran annabawa ko sauran manzanni da suka gabata ba su sifantu da shi ba. Na farko, sifatu shumuliya, wato dole ya zanto saƙo ne da ya ƙunshi, wato ya ƙunshi komai da komai, duk wata buƙata da ake buƙata ta rayuwar ɗan adam, yadda zai bauta wa Allah, yadda zai yi harkokin zamantakewarsa, harkokin auratayya, harkokin ciniki, mu'amala, shugabanci, duk ya zanto wannan saƙon ya ƙunsa. Domin ba zai yi wa zanto saƙo ne wanda yake ya ƙunshi wani abu babu wani abu ba, tunda babu wani saƙon da za a sake aikowa don ya yi gyara idan an ɓata. Dole saƙon annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama saƙo ne wanda yake ya ƙunshi komai da komai. To haka annabi sallallahu alaihi wasallam saƙonsa ya kasance, shi ma farratna fil kitab min shay. Allah subhanahu wata'ala bai bar wani abu ba face yayi bayanin sa, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa ban bar wani abu da zai kusantar da ku zuwa ga Allah ya nesanta ku daga wuta sai da na yi muku bayanin sa ba, ban kuma bar wani abu wanda zai nesanta ku daga Allah ya kusantar da ku zuwa ga wuta ba sai da na gargaɗe ku akan sa. Saboda babu wani abu da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari. Shi yasa Allah subhanahu wataala a hajjin ƙarshe Kuma hajjin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ita ce hajjin sa ɗaya tilo da ya taɓa yi, kuma daga kanta bai sake hajji ba, sannan bai jima a duniya ba, 'yan watanni ya koma ga Allah, ake cewa hajjatul wada, hajjin bankwana, a ranar Arfa, ranar Juma'a, musulmi suna tsayewa Arfa tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a filin Arfa. Allah ya saukar da faɗarsa: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina." A yau ne na cika muku wannan addini, na kuma cika muku ni'imata a gare ku, sannan na yarje muku musulunci a matsayin addini. Wannan aya ta sauka kamar yadda muka ce ranar Arfa, sannan kuma a hajjin bankwana da Annabi sallallahu alaihi wasallam da al'ummarsa. A cikinta Allah subhanahu wataala yake labarta cewa ya cika shi addini. Saboda haka babu wani abu na ragi a cikin wannan addini. Addini ne cikakke, dukkan wani abin da ake buƙata, rayuwar dan adam take buƙata, to akwai shi a cikin wannan addinin. Wanda duk zai zargi cewa akwai wani abu da musulunci bai tabo ba, ko a'a musulunci bai yi cikakken bayaninsa ba, to wannan yana tuhumar faɗar Allah: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum." Allah ya cika addinin, saboda addini ne cikakke, sannan kuma ni'ima ce cikakkiya. Ma'ana babu wani abin da zai zanto ni'ima ce ga rayuwar ɗan adam wanda addini bai ishara zuwa gare ta ba, musulunci bai nuna wa ɗan adam wannan abun ba, ko ƙarara ko kuma ta hanyar ishara, wanda masu ilimi, allazina yastanbitunahu minhu, da Allah ya faɗa, waɗanda suke iya gano waɗannan isharori a cikin Alƙur'ani su yi nuni zuwa ga wannan abu. Saboda haka addini ne wanda yake cikakke, sannan kuma addini ne da dace da ɗan adam a kowane zamani, a kowane lokaci. Saboda shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba manzo ne zuwa ga Larabawa ba na da, banda Larabawan yanzu, ba kuma manzo ne zuwa ga jinsin Balarabe ba, banda sauran jinsuna na duniya. A'a, manzo ne zuwa ga kafatan linnas, kamar da Allah ce: "Ma arsalnaka illa kafatan linnas", kafatan linnas. Saboda haka duk mutane suna ƙarƙashin wannan saƙo na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kuma saƙo ne wanda zai ɗore, babu wanda zai biyo bayansa. Don haka dole ya kasance saƙo ne da ya dace da kowane mutane kuma kowane abin, kowane zamani. Shi yasa wani abu da ya zo na hukunce-hukuncen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wasu su ɗauka cewa wannan abu ya shafi mutanen zamanin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam su kaɗai, amma wasu da suka zo daga baya, wata rayuwa ta zo sabuwa, don haka su ba dole su bi wannan dokoki ba. Wannan babu shakka ba su fahimci hakikanin ɗabi'ar wannan addini ba, ba su fahimci menene musulunci ba, kuma ba su fahimci matsayin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin annabawan Allah ba. Saboda haka akwai kamala, akwai shumuliya, sannan kuma akwai kamala, sannan kuma akwai salahiyarsa li kulli zamanin wa makan. Babu wani abu wanda addinin musulunci ba zai taba ba. Shi yasa Allah ya ce: "Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam." Shi wani alqur'ani littafi ne wanda yake nuna abin da yake yafi cika, wato yafi zama miƙe, yafi zama wato daidai. Don haka a cikin kowane al'amari na rayuwa, alqur'ani shi yake nuna abin da yafi zama daidai. Shi yake nuna abin da yafi zama daidai cikin harkar aqida, shi yake nuna abin da yafi zama daidai cikin harkar ibada, shi yake nuna abin da yafi zama daidai cikin harkar mu'amala, shi yake nuna abin da yafi zama daidai cikin harkar zamantakewa ta aure, shi yake nuna abin da yafi zama daidai cikin harkar siyasa ta shugabanci. Dukkan wata hulɗa ta ɗan adam, Alƙur'ani shi yafi komai nuna abin da yafi zama daidai. Duk wani abin da za a kawo wanda ba Alƙur'ani ba, to a karkace yake. Alƙur'ani shine kitaban ghaira zai uwajin, littafi ne wanda babu karkata a cikinsa, babu karkata a cikin Alƙur'ani. Saboda haka Alƙur'ani ya ƙunshi waɗannan abubuwa gaba ɗaya. Don haka saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam gamamman saƙo ne, wannan kuma shi ya fi dacewa da ya zanto shi ne saƙo na ƙarshe, wanda bayansa babu wani saƙo da Allah subhanahu wata'ala zai sake turo wani annabi da shi. Allah ya samu dace.
To amin.